To yanzu abin da mu shiga, waɗansu sababbin hanyoyi ne aka samu wanda suka taimaka gurin daƙile wannan hare-haren? Wani sababbin hanyoyi ne aka samu? Sababbin hanyoyin da aka samu, na farko akwai tabbatar ko kuma samuwar artificial intelligence da machine learning. Artificial intelligence wato wani irin na'ura ce ake kirkira, software ne ake kirkira, wanda shi software din ana kirkira mai wani irin algorithm da yake karanta abin da ake bashi, yake yin analysis, ya iya fitar maka da solution a lokaci guda. Kamar ka ce artificial intelligence sabon jinjiri ne da za a haife shi. Wannan jinjirin sai Allah ya bashi wata irin buɗaɗɗiyar ƙwaƙwalwa da duk abin da ka gaya mai zai haddace, duk abin da ya gaya mai zai haddace, duk abin da ka koya mai so ɗaya ya haddace shi. Sannan kuma kwakwalwar shi tana yin tunani, misali kamar kwakwalwar mutum miliyan 500, ƙwararrun masu kaifin kwakwalwa, zai iya yin tunaninsu mutum miliyan 100 a lokaci guda ɗaya. Sannan zai iya bambanta tsakanin zare da abawa a lokaci ɗaya. To artificial intelligence wani irin programming language ne da ake kirkiran shi da zai iya nazartar ilimin da ake saka mai, kuma in ya nazarci wannan ilimin za ka iya cewa ya fitar maka da natija akan waɗansu abubuwa. Saboda haka abin da za a iya yin shi a cikin shekara ɗaya, to ina tabbatar maka artificial intelligence zai iya yin shi a minti ɗaya. Zai iya yin shi a minti ɗaya. Abinda za a yi shekara ɗaya, artificial intelligence zai iya yin shi a minti ɗaya. Saboda haka samuwar artificial intelligence sai ya kasance an samu sauƙi, domin ana da ilmomin worms, threats, viruses, phishing attack, irin abubuwan hanyoyi da ake irin su DDoS nan da ake fama da su, ana da ilimin su, an samu marubuta, an samu kamfanoni da yawa da suke da wannan ilimin. Saboda haka an ba shi labarinsu. Saboda haka in aka ɗauke shi aka ɗora shi, aka ɗora irin software ɗin akan kwamfuta ko akan server ɗin, saboda haka yana da ilimin, yana ganin wannan abin ya san gashi nan, zai cire shi. Zai iya ganin shi, ya iya ganin ta ina ya shigo, menene zai sai ɗauke shi. Haka machine learning. Shi yasa daga cikin tools ɗin da ake ba da misali shine misali Microsoft Defender, yana cikin kowace kwamfutan Windows. Wannan ɗan ƙaramin software ɗin nan da ake raina shi yana daga cikin software ɗin da suke da bala'in ƙarfi gurin defending ɗin Windows. Kafin Microsoft su yadda su Defender, sun yadda kamfanoni a duniya su lura da system ta hanyar antivirus. Shi ya sa da irin virus ɗin da suke kama kwamfuta suna da yawa. A shekara sai ka ji an ce an samu virus kala 40, kala 50, kala 60 daban-daban da suke diran Windows. Amma da kamfanin Microsoft suka yadda su lura da Windows ɗinsu, suka yi Windows Defenders, suka yi user controls, sai ya kasance wannan Windows Defender ɗin nan yana da abin da muke ce mai machine language, yana amfani da machine language. So haka yana iya ganin threats. Kai da software ma da aka saka shi, wanda a software ɗin an ɓoye wani script a jikin shi wanda zai iya attacking ɗin system ɗin mutum, yana iya ganin shi, kuma zai iya exploiting ɗin shi, kuma zai iya maganin shi a lokaci ɗaya. Shi yasa wanda yake da kwamfuta Windows 11 yana mata updating, zai yi wahala ko da ba shi da antivirus a cikin kwamfutan shi, wannan Windows Defenders ɗin nan da yake da shi da Windows Internet Security ɗin da ake da shi na Windows, insha Allah zai yi maganin system ɗin mutum. Kawai kamar yadda muka bayani a karatunmu na baya, ya kasance kana updated ɗin Windows ɗinka, Ya kasance kuma kana updating din software ɗinka. Duk software ɗin da aka ce maka an yi updating ɗin shi, kai ma kai ƙoƙarin updating ɗin shi. Akwai daga cikin emergence na trends na cyber security, wato haɓaka da aka samu, akwai abin da ake ce mai zero trust architecture. Wannan zero trust architecture ɗin nan wata hanya ce da aka bi ta ba wani wanda za a yadda da shi sai abin da aka yadda da shi. Wannan tsarin wani irin tsari ne da aka yi shi domin software ɗin cikin gida da software ɗin waje. Wato a harkar cloud computing, kamfanin da suke badawa, za a ga misali wani kamfani yana ba da services. Bari ba ku misali, Microsoft Word. A kamfanin Microsoft suna sai da Office package da za ka je kasuwa wurin vendors ka siyo shi, ka install a kwamfutar ka. Sannan kuma suna da shi a sama, suna da application din a sama. Wannan application din da yake a sama exactly ne iri area ƙasa, har ba da wani ƙarin features. To an sa shi akan cloud. Sannan sukan yadda, wasu kamfanoni sukan yadda su ba da dama a ɗauki software ɗin a ɗaura shi akan server ɗinsu. So da haka waɗansu suka yi amfani da wannan damar, suna ɗaura application a server, amma application ɗin a cikin shi akwai kayan ta'adi. Suwa aka fi damu da wannan abu? Su ne kamfanin Google. Shi yasa Google ne suka fito da wani abun da suke da wani tsari da ake ce mai Beyond Corps Zero Trust Application. Application ɗin cikin gida zero trust, ballan na application ɗin waje. Saboda haka ya tsarin yake? Tsarin yadda yake shine, in sun baka dama ka ɗora software, suna da hanyoyi da yawa da suka ɗora software. In sun baka dama ka ɗora software, to software mara kyau ba zai motsa ba, software mai kyau za a tsare shi. Kun gane? Ka ɗora software, software ɗin da ka ɗora sai ya zama akwai mara kyau wanda zai iya attacking ɗin server ko kuma zai iya sauka cikin kwamfutan mutane yayi wannan. Shi yasa kake gani a yanzu in kana downloading ɗin application, misali na waya, tunda an fi amfani da a Chrome application, za ka ji sun ce maka scanning ɗin wannan application ɗin ko akwai virus a cikin shi. A cikin akwai wanda taɓa lura da wannan abu? Shine tsarin zero trust ɗin nan. Si maka scanning, in application ɗin na da error, tun farko ma za a gaya maka yana da matsala, akwai virus a cikin shi, kar ka installing ɗin shi. Application ɗinsu na gida kuma already daman lafiyayyen application ne, lafiyayyen application ne. So haka application na waje a yi blocking ɗin shi idan ba shi da kyau, shi kuma wanda yake da kyau a yi protecting ɗin shi. Wato application ɗin da ba shi da kyau kuma ba zai iya kai mai hari ba. Kun gane? Dan kada wani a ce shi kuma ya riga ya yi application, tunda Google sun hana application mara kyau ya yi yawo, ya ɗauki mara, ya ɗauki ya infecting ɗin mai kyau. To zero trust ɗin nan ya yi. Shi kuma application ɗin nan nasu zai connecting da application ba network ɗinsu ba. Saboda haka akwai application kala biyu: akwai external application, akwai internal application. Duka application ɗin nan, duk wanda zai yi amfani da application ɗin nan, kowaye shi, kowane device ne, a kowane location ne, saboda haka sai ya bi ta wannan tsarin. Shi yasa suka yi wannan application ɗin, saboda su kyala ma'aikatansu su iya aiki da kowane devices a ko'ina. Daga cikin abin da waɗansu suke magana cewa shine wannan tsarin da kake da shi na misali, idan ka yi login a cikin wata devices ɗin da ba a sani ba, Google si alerting ɗinka ce an ga ka yi login akan wata sabuwar device, shin kai ne? So haka wannan zero trust architecture ɗin nan da Google suka da aka implement ɗin shi ya haɓaka harkar Cyber security, in aka ce abu ya haɓaka haka, to it means kenan ya rage ma abin karsashi, wanda a da za ka iya sauke application daga irin waɗannan trust kamfanoni, amma infected ɗinka. Su karan kansu application ɗinsu ma da application ɗinka ba shi da alaƙa da network ɗinsu. So haka yana zaune ne a jikin wani framework. In an neme shi ya sauko, in ba a neme shi ba yana nan zaune a kan shi. So da haka samuwar wannan abin ya taimaka sosai. So da haka da kan lokacin da kamfanin Google kafin su implement din wannan, ana samun matsala da ma'aikatansu. Ma'aikacin Google zai tafi, misali kamar yana California, misali kamar zai je Canada, ba zai iya aiki ba, saboda yana buƙatar sai an yi trust din device din shi, an yi waya da sauransu, saboda kada ya infecting din system, kada system ya infect din shi. Amma tun da aka implement din wannan abu, sai aka samu sauƙi. Daga ciki akwai quantum cryptography. Wannan hanya ce da aka yi amfani da ita gurin a securing din data wurin yin amfani da quantum machines, wanda yake wannan machine din, quantum devices, quantum computer ake kiransu, suna da resistance na kowane irin threat da zai iya ma zuwa nan gaba, saboda mashin ne da yake yin billions of processing din billions of instructions in a seconds. So da haka in aka ɗauki abubuwa, duk abin da aka yi amfani da irin wannan quantum machine ɗin nan aka saka shi a ciki, ba yanda za a yi attacking din system. Emergence ɗin waɗannan abubuwan yana taimakawa gurin hana attack da sauri. Misali, gwamnati da organization irin na ƙasar waje kamar ta America sun yi amfani da wani abun da ake ce mai QKD, wato quantum key distribution. Wannan tsarin da suka yi, sun yi shi ne domin ya taimaka musu gurin hana wani ya iya ratsowa ya ji abin da gwamnati take faɗa. Misali, lokacin da ɗauki wayata ina yin waya, akwai device ɗin da ake da shi zai yi cloning ɗin wayata, zai yi cloning ɗin da abin da nake faɗa. A daidai lokacin da ake kira na a waya ina amsawa, wani yana jin duk abin da nake yin magana da wancan ba tare da ni na sani ba. Gwamnati, CIA, FBI, Mossad, manya-manyan organization na gwamnati na Najeriya da ake da su, CIB da waye da sauransu, mafi yawansu suna da wannan technology ne, musamman idan ana suspecting ɗin wani yana da hannu a wani ta'addanci da ake tunanin za a yi. Ina fatan mun gane. To amma ita gwamnatin America sai ta yi amfani da wannan tsarin na QKD ɗin nan domin ya taimaka ya hana wani ya intercepting. So haka yanzu idan shugaban ƙasar America yana yin waya, ba yanda za a yi wani ya ji wayar da yake yi. Da zai kira wayar shugaban wata ƙasa, to da shi da shugaban ƙasan ne kawai suke magana, na uku ba zai iya jin maganar ba, saboda duk communication ɗin sai ya ratsa ta cikin wannan tsarin da suka yi. Saboda haka shigowar wannan tsarin ya taimaka gurin daƙila hanyar datsan bayanan mutane. Sai maganar cloud security. Har da cloud security ita ma wannan wata hanya ce da aka samar da ita wanda take protecting applications ɗin mutane, infrastructure ɗinsu da yake kan cloud. Ai mun yi magana akan cewa mutane sukan ɗauki software sa internet ko? Misali, bari baku misali, duk irin su Adobe, irin su Corel Draw, dukka Za ka iya login akan site ɗinsu, ba ka da Corel Draw a cikin kwamfutar ka, ka shiga site ɗin Corel Draw, ka yi subscription da su, ka buɗe browser, ka yi aikin Corel Draw da ka saba yi a sama, kuma ka yi saving. Za ka iya yin software, ka je ka samu wata server, ka ɗaura shi akan shi, mutane suna samun access to wannan software ɗin. To daga cikin hanyar da aka samu ta bunƙasa da kuma hanyar da aka samu rage kaifin threats na cyber security shine cloud security da aka samu. Amazon Web Security shine wannan AWS ɗin nan. An ce suna da services na cloud guda 200, service, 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 service na guda 200, sau 200 wanda yake protecting din information din mutane akan cloud. So haka shi ma samun wannan cloud security ɗin nan ya kawo ta goma shi da dakushe kaifin wato wannan hare-haren da ake iya yi a cyber security. Sannan akwai IoT ɗin da ake cewa capital I, small letter O, capital letter T, wato Internet of Things. Internet of Things ya shigo, ya bunƙasa a kamar shekara 5 zuwa 6. Shi ne yadda mutum zai ƙirƙiri na'ura ya sa ta dinga yin abu kamar mutum. Misali, za a iya samun gida mai Internet of Things, wutar gidan, TV gidan, fankar gidan, ƙofofin gidan, komai na gidan, kai har kujeru an ga dama, da gadon gidan, gaba ɗaya kwamfuta ce take umartansu. Idan ka zo ƙofar gida, ba wani maganan cewa wai ka sa mukulli. Kana zuwa ƙofar gidan, ƙofar tana ganinka, za ta buɗe, ce sannu da zuwa Mairo, ta buɗe. In ka shiga cikin ɗaki, za ka iya cewa TV ki kunna, ina son ganin station ɗin Attaqwa. TV da kanta za ta kunna kanta, ta yi tuning ɗin karan kanta zuwa wannan station ɗin. Kaɗan daga cikin abin da zan iya baku labari akan Internet of Things kenan. To lokacin da wannan abin ya shigo, la haula wala quwwata illa billah, an yi attacking wannan abu. Misali, ba an ce ƙofa za ta game shi ya buɗe ba, sai ya attacking ɗin security ɗin ƙofa. So da haka mutum yana zuwa da jammer ko yana zuwa da wani abu, sai ya buɗe ƙofa. Attack iri huɗu suka yawa akan abin da ya shafi Internet of Things. Na farko, akwai abin da muke ce mai life cycle attack akan devices din, su canza tsarin da aka san user ɗinsu yana yi. Bari in baku misali, za mu zo mu bayani akan waɗansu. Akwai wani attack da aka yi wata ƙasa daga cikin wasu ƙasashen duniya, ina da na rubuta abin, za mu zo kan shi. Kamfanin da yake musu ruwa, kamfanin da yake yin ruwa, wani ya yi hacking ɗin device ɗin, ya sa ya ƙara chlorine a ciki, wanda ya ƙara fiye da shi. Misali, sai a ce za a sa misali kamar chlorine, misali kamar a ce 0.1, sai ya sa 10. Kuma haka suka raba ruwan nan gaba ɗaya ba a sani ba, muka sa mutane suka sa aka dinga rashin lafiya. To daga cikin matsalar Internet of Things, attack ɗin shi life cycle attack. Attack da biyu, communication. Ana iya attacking ɗin shi ta hanyar magana, a canza yin magana. Ya ɗauki muryar Umar, saboda haka za a sa shi dole a yi hacking ɗin shi, a sa shi ya iya fahimtar muryata.
Domin idan ka shigo cikin gidanka, in ba kai kai magana ba, babu abin da zai aiki. Idan AC ne kamata, dole kai zaka ce ma AC, ni misali sani sun ce AC da Allah a kai min 16 degree Celsius. Kun gane abin da nake nufi? AC ko ta kunna. To duk wanda a cikin ku a nan gurin bai isa yi mata magana ba. So da haka daga cikin attack ɗin da aka yi akwai communication attack. So da haka za a canza mata magana, sai ai attacking ɗinta a sa mata iya gane muryar, ta yarda da muryar kowa. So da haka tana lura da safe ɗinka, inda kuɗinka yake. Za ka iya shigowa ka ce mata, "Ke, na manta inda na ɓoye kuɗi na kaza," alhalin ba kai ba ne ba. Me zai faru? Sai ta ce ga inda kuɗin suke, ai ka ɗaga ƙasan fulan kaza ka ajiye, ka sai in tuna maka. Ko kuma magani kake sha, kuma ana son a yi amfani da ita a kashe ka, sai a ce to in an jima in zan sha magani, likita ya canza min prescription na magani na, ya canza min magani, saboda haka ya ce guda 10 za ki haɗa min a cikin ruwan da kike haɗa min, da kuma ki ƙara da abu kaza da abu kaza da abu kaza. In misali ba attacking ɗin communication ɗinta ba, ba za ma ta san ma kana magana ba, ba za ma ta gane kana magana ba. Amma tun da ya attacking communication ɗinta, shi kenan ko sai ta haɗa wannan maganin. Daman allura za a yi, ko aka tsira maka allurar, shi kenan aka kana faka faka kawai ka tafi. Na uku shine attack a software devices ɗin. Attack a shi karan kan software ɗin da aka yi, wanda a attacking ɗin shi, ko a lalata shi, ko a canza mai yanayi, ko a hana shi yin aiki. Ka bar gidanka lafiya, an yi destroying ɗin software ɗin, ba yanda za a yi gidanka ya buɗe. Shi yasa da yawa daga cikin kamfanin da suke irin waɗannan Internet of Things ɗin nan, suke devices ɗin nan da suke amfani, suke ba da hanya guda biyu. Bari ba ku misali daga cikin abubuwan da ake da Internet of Things. A ciki akwai motoci da ake da zamanin nan. Akwai motar da kana zuwa kusa da ita, ta riga ta ɗauki sensing ɗinka da komai, kana zuwa kusa da ita za ta buɗe, amma fa sai ka gaya mata, "Idan na zo ki buɗe." Akwai motar da in ka zo a jikinta ne akwai sensor, kana taɓa sensor ɗinta za ta buɗe. Ga wata motar nan a waje, kana zuwa, ina zuwa, ina kama hannun motar, ina kama hannun motar, za ta kakata ta buɗe. Kowa ya sa kowa za ta buɗe ba, sai dai ya samu kulli. To zai a samu wani ya attacking ɗin software ɗin, ya attacking ɗin software ɗin. Ni karan kaina in na sa hannu ya ki buɗe, ko kuma kowa ta zama mai Honda. A yi haƙuri, ba ina kashe Honda kasuwa ba ne. Ka san ita ce za ka manta a zuwa ya parking ɗin Honda iri uku irin naka, sai ka rasa wace taka, da ka sa kuɗi sai ka ji ta buɗe. Sai ka ga mutum ya rubuta, "Malam, baka lura da lamba ba, ai ba takan bace." Amma fa Honda na waye fa, Hondan da ake yin su yanzu ba sa satuwa, alhamdulillah. Su ma emergence na technology, ina fata an gane. Na ƙarshe, physical attack. Physical attack, kun san a karatunmu na baya mun yi magana akan attack physical ko? Muka ce in ana maganan cyber security ba ana maganan attack physical ba ne, ana maganan digital attack ne. To shi a wannan na ɓangaren Internet of Things ɗin nan akwai physical attack. Wani ya san inda mashin din yake, ba dai sai da wuta ba, sai suka yanke wuta gidan. To a ga inda artificial intelligence zai magana? Babu. Ko kuma ana zuwa aka bubbuge na'urar, sai abin da aka dama za a yi. To lokacin da aka samar da Internet of Things, waɗannan attack ɗin nan guda hudun nan su suke damun kamfanonin da suke wannan abu. To samuwar security da aka samu a wannan harkar sai ya zama tana daga cikin hanyar da aka samu haɓaka na abubuwa. So haka devices ɗin da ake Internet of Things sun samu lafiya lau. Amma a 2016 akwai wani irin attack da aka yi shi akan devices ɗin da suke insecure, kamar routers da camera, wanda aka yi massive ɗin launching na denial of service attack. Waɗannan routers ɗin nan aka dinga turo musu da attack, denial of service attack.
Kun san wannan fa DDoS ɗin nan fa yana fa daga cikin tashin hankalin na'urori. In akwai abin da yake ɗaga ma kwamfuta hankali, shine wannan. Shine ai yake daga cikin abin da kuke ganin in ka je yin registration a website, ko in aka yawan shiga website, sai ga yana nuna maka cewa "Are you human?" ko waye da sauransu. Saboda duk imagining, duk saboda maganar denial of service attack ne. So a 2016 an samu irin wannan Mirai botnet attack ɗin nan, an same shi wanda ya attacking din devices na routers da cameras, digital cameras masu amfani da IP cameras, irin su CCTV camera. Yanzu akwai CCTV camera sama da miliyan 100 da yanzu idan kai googling a internet zaka iya ganin abin da wani yake a cikin gidan shi. Mutum ya sa a gidan shi amma bai san abu da take ba. Za ka iya dubawa. Akwai wanda aka bari dan a gwada ilimi a kansu, akwai wanda wani ma ya sa CCTV din bai sani ba. To da wannan Mirai ake ce mai, wasu na ce mai Mirai botnet attack ɗin nan, an yi amfani da shi da yawa, an yi attacking CCTV din su. Bari ba ku misali daga cikin ƙasashen da suke bala'in cutar mutane, suke abin da muke ce ma wato scamming, ba attack ba, scam. Kun sa kuma tsakanin attack da scam? Shi scam shine a yi maka dabara, wato kamar calinmu. Kun san anan masu wasa da maciji ana ce musu masu cali ko masu wasa da maciji, wanda zai ce ba ni kuɗi maka kuɗi. Ka san duk wanda ya ce ba ni kuɗi maka kuɗi, mu iyayenmu sun gaya mana ɓarawo ne. Duk wanda ya ce ba ni kuɗi in maka kuɗi, to farkon misali za ka fara ka ce mai ɓarawo ne shi kowaye, domin ba yanda za a yi in ba kuɗi kai mun kuɗi. In kana yin kuɗi, me yasa sai na ba kuɗi? Kai mun kuɗin kawai na. Ina fatan mun gane. To calin internet su ne da ake ce masu scammers. Me suke yi? Za su iya amfani da kai su kira ka, su yi amfani da wayau. Mu a nan Najeriya shi ne ganin suna kiran ka hanya guda uku a Najeriya. Hanya ta farko shine wanda zai kira ka ya ce maka ana yin supply ɗin kaya, yana son kai supply ɗin kaya. Hanya ta farko kenan. Akwai kuma hanya ta biyu da za a kira ka, a ce daga bankin ka ne suka kira ka, kana da matsala akan account ɗinka, ka ba da PIN number ɗinka. Wannan shi ma scamming ne. Abu na uku shine "Salamu alaikum bawan Allah." Mun tuna su? Bawan Allah, ka yi alwala, ka yi alwala, ni ne Alhaji Malam wane, ka mun taɓa haɗuwa da kai a guri kaza, yaro ba za ka iya ganewa ba. Kun tuna su? Duk waɗannan scam ne, duka scam ne, duka scam ne. To akwai waɗansu da ake da su a duniya, su kuma irin waɗannan suke bi. To daga inda aka fi yin scamming ɗin nan a duniya, barin Indiya ne. India scam ba, Indiya ne. To waɗanda su kuma suke maganinsu, musamman ma suke shiga ita da su ce akwai wanda aka taɓa cuta. In ka ce eh an taɓa cutanka, suka ga abin da aka cuce ka amount ɗin yayi yawa, za su duba message ɗin da aka turo, sai sun yi tracking ɗin IP address ɗin da inda aka yi. To kun samu da suke yi, sai su yi attacking ɗin kyamara ɗin gurin. Farko abin da suke, za su yi attacking ɗin kyamaran kwamfutar shi ko kyamaran CCTV a gurin, suna kallon ku duka. To daga cikin abin da suke yi, in suna son su nuna muku cewa ku ƙananan barayi ne, misali sai a ce ma'an Salisu Masta, ina kana lafiya? Ina fatan kun gane, kana lafiya? Ba aljani ba ne, ba kwai ba ne, kyamaran gurin ce aka buɗe ko kyamaran wayanka shi ko kyamaran kwamfutar ka za su buɗe. Wani sa'in ma abin da suke yi, sai su yi hacking ɗin inda suke zuba kuɗin da suke satar mutane, su ɗauko database ɗin mutanen da suka ma cuta, duk su mai da mutane kuɗinsu. Suna nan a duniya, ba su da wani aiki sai wannan. Suna nema, ana neman su. So suna amfani da irin waɗannan hanyoyi Su yi mene? Su yi wannan.